Salamu alaikum, ni ce taku Fatimatu Zara, mai dinga kawo muku shiri Zara's Talk Show a kan Hijira TV kowane rana. Ina da Ramadan package kamar yadda kuka sani. Kowane rana 9 p.m., karfe 9 kenan, Hijira TV. Insha Allah za mu kawo muku best. To, yau ina da babban bako mai suna Sheikh Abdulbasit Alhassan. Amma kamin in gabatar muku da wannan bako na, za ni wani quick commercial break. In na dawo za ku gan wane ne wannan bako na. Salamu alaikum.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Barkanmu da dawowa a kan Zara Talk Show.
Na san kuna son ku gan wannan bakon da na ce muku ina da shi. To, bakonmu mai suna Sheikh Abdulbasit Alhassan. Insha Allah, zai zo ya karantar da mu, ya koyar da mu kan topic of holding firmly to the act of worship in the month of Ramadan. Main topic mu kenan da mu discuss yau kenan. Yanda da ka yi ne, da ka riƙa ibadanka a cikin watan Ramadan. To Sheikh, salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Sheikh, mun gode da muka kira ka, kai ka zo, ka honour invite mu ka zo, mun gode maka.
Masha Allah, ba godiya.
To, yau mun kawo ka nan game da ka karantar da mutane ko ka fahimtar da mutane kan yadda za ka riƙa ibadanka a cikin watan Ramadan. Shi sa ga ƙofa muna buɗe, masu kallon ka na jin ka, suna ganin ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Muna jaddada godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin kowa da komi, Ubangijin nan wanda yake da ganin damansa, da izininsa, da jagorancinsa muka samu kanmu a wanga wata mai albarka. Muna roƙon Ubangijinmu Allah Maɗaukaki Sarki, yanda muka shiga wanga wata lafiya, Allah ya sa mu gan ƙarshen wanga wata lafiya.
Amina ya Rabbi.
Wayanda kuma suka gabace mu kuma, Allah muke roƙa musu jin kai, musu rahma.
Amina ya Rabbi.
Wayanda kuma ba lafiya, Allah ya tada kafadunsu.
Amin summa amina ya
To, alhamdulillah, maudu'u wanda yake za mu yi magana a kai shine at-tamassuk bil ibadat fi Ramadan, riko da ibadu a cikin watan Ramadan. Ya mutum zai yi tsayin daka ta ɓangaren ibadansa, ya sa himma ta ɓangaren ibadansa a cikin wannan wata. Domin yau in dai ana wurin aiki, shi aka sanar cewa duk wanda aka gan kamar aikin shi yana ci gaba, ya yi kyau, ya sa himma, yana overtime, akwai wani percentage ko wani discount da za a kara masa. Mu duka mun san yadda kowa zai sa himma a wurin wani abu, wannan aiki.
Haka sosai.
Ga mu nan yau muna cikin watan na Ramadana, watan da Ubangijinmu Allah yake ribanyawa, yake kara ma bayinsa a yayin da suka yi wani bauta. Wanga wata, watan Ramadan, Ubangijinmu Allah Maɗaukaki Sarki ya muna babban ni'ima da wanga wata, saboda ba kowa ya samu wani abu haka ba.
Haka ne.
Ramadan wata ne wanda yake na babban alkhairi. Shi sa duk wanda ya samu kansa a cikin wannan wata, tabbas ya kamata ya gane cewa Allah Maɗaukaki Sarki ya mai babban alkhairi.
Sosai ma.
Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah Ubangiji ya ce ya ba mu dukkan abin da muka roke shi. Amma da ce mutum zai zauna yana ƙirga irin ni'imomin da Ubangijinmu Allah Maɗaukaki Sarki ya yi masa, ba zai iya ba.
Haka ne.
Ramadan, da malumma suka zo za su yi tarifin wannan kalma as-siyam, shi suka ce shine at-ta'abbud lillah, shine mutum ya bautata ma Ubangijinmu Allah Madaukakin Sarki bil imsak ani shurbi wal akl wa kullul mufattirat.
Mutum ya bautata ma Ubangijinmu Allah, ya yi niyan bauta ma Ubangijinmu Allah Madaukakin Sarki da kama bakinsa daga barin dukkan abinci, daga barin dukkan abin da ake shan, sawa'un ruwa ne ko kuwa drink ne, da kuma dukkan abin da in mutum ya yi shi zai kawo masa matsala a wurin wani abu, a wurin azumi. Sai suka ce wa kullul mufattirat, daga dukkan abin da yake bata ma mutum wani abu azumi. Na daga cikin shahawa. Ya kamata mutum ya yi nisa, ko ya yi aure yana da matansa, ya kamata yi nisa da matan. Aka ce yi nisa da matan, ana bayani dangane da batun jima'i. Ku min gafara jama'a. Min tulu'il fajr, daga bullowan alfijiri, ila ghurubi shams, zuwa ga lokacin da rana zai faɗi. Shi sa wanga Ramadan, ko kuwa wanga definition da malumma suka yi muna, sun shammala ko kuwa sun hada komi da komi. Abinda key maganan da ke cikin wannan definition ko kuwa wannan ta'arifi shine ta'abbud lillah, at-ta'abbud lillah, shine mutum ya yi niyya kamar zai ma Allah bauta.
Haka ne.
Kuma abin da ya zamanto bauta kuma shine kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Dukkan abin da Ubangijinmu Allah yake son ya yarda da shi. Na daga maganganu ne ko ayyuka ne, maganganu kamar su zikiri, kamar su karanta Alkur'ani, ayyuka kamar su sallah, su hajji, ababen da yake yana ɓoye da kuma ababen da yake yana bayyane. Azumi, in mutum ya yi niyya cewa zai yi azumi, azumi kuma yana connect da ababe da dama. Na farko shine sallah. As-sala. Mutum bai yi azumi ba da sallah ba. In dai ka yi azumi ba da sallah ba, kamar daidai ne mutum ya tashi da safe ko asuba ya ci abinci haka kawai. In dai ci abinci ya shiga wurin aiki yana neman abinci har marance, har lokacin da rana ya faɗi, sannan ya samu wani abu ya sa bakin shi. Shin za a ba shi lada kamar ya yi azumi? A'a. Saboda me yasa? Saboda bai yi niyya ba.
Bai yi niyya ba.
Bai yi niyya kamar zai ma Ubangijinmu Allah bauta ba. Amma kin da kai niyya kamar za ka yi ma Ubangijinmu Allah bauta a cikin wannan wata, to akwai wasu ababen da yake wajibi ne akan ka kai. Sallan wajibin ka yi shi a cikin Ramadan da kuma bayan Ramadan. Amma cikin Ramadan ya kamata mutum ka sa himma wurin sallanka. Sahabin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ake cewa Abdullahi ibn Mas'ud, yake cewa, ya tambayi Annabi, "Ayyul a'mal ahabbu ila Allah?" Wani aiki Allah ya fi so? Wani ayyuka ne Ubangijin Allah ya fi so? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon abin da Annabi ya gaya masa shine as-salatu ala waqtiha, shine mutum yayi sallah akan lokacinta.
Haka ne.
Sallah akan lokaci very, very important, yana da matukan muhimmanci sosai.
Wannan ne ya zama very, very important.
Na'am, khasatan a cikin wanga wata.
Yawanci ba su sallah da lokaci, wai mai shi na azumi. Amma shi ce yana da wani uzuri, bai iya ya yi wannan uzuri, kamar yana aiki, aikin shi bai ba shi dama ba ya je yi sallah. Kuma ya kamata ka bari su sani ba, wurin sallan nan ko me kake yi dai, ya kamata ka bar shi ka je ka yi sallah. Ya yi very, very important. Ko malam?
Haka ne, tabbas. Wannan kuskure ne. Babu wani aiki da yake yana da muhimmanci bayan shahada ya kai sallah. Domin da ce akwai wannan aikin, da Allah ya ce mu yi wannan aikin na mu bar sallah.
Haka ne.
Amma ka duba yau, ababen da yake ibadun da muke yi, sallah ne ibadan da ake yin shi kullum saboda muhimmancin sallah.
Haka ne.
Shi sa da ya tambayi Annabi, Annabi ya ce mai mutum kai sallah akan lokaci. Ma namiji, bayan sallah akan lokaci, ya kamata wajibi ne kai sallah a cikin jama'a. Kai sallah a cikin jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce, "Man sami'a an-nida falam yujib," ya ce, "fala salata lahu illa min udhrin." Wai duk wanda zai ji an kira sallah, she bai ansa wannan kira sallah ba, bi ma'ana bai je masallaci ba, bai je ya yi sallan jami'i ba, wai bai da sallah face yana da wani anzari. In ya zauna gida, ya zauna wani wurin shi ya yi sallah, Annabi ce bai da sallah face yana da wani anzari, sawa'un ciwo ne, ko kuwa la'alla bai ji kiran sallah ba, ko kuwa ya yi kwana, kamin ya tashi an yi wani abu, an yi sallah, shi yi sallah a cikin gidansa. Shi sa muhimmancin sallah yana da ƙarfi sosai. Amma yau ana samun bayin Allah ba sallah, ba sallah kan lokaci. Wadansu ma sallan nan ma ba su yi. Domin yau da muka fara Ramadan, da ce za a bincika, an samu wanda shi azafar jiya lalla bai yi ba.
Allah ya kiyaye.
La'asar shekaran jiya lalla wani bai yi ba. Kuma wannan kuskure ne. Ba ya a farraka tsakanin azumi da sallah. Azumi yana tafiya da sallah ne. Shi sa ya ku bayin Allah, ina ma kaina bi ma'ana wasici, ina ma kaina nasiha da ku kuma mu duka baki ɗaya mu sa himma a cikin wani abu, a cikin sallah.
Malam, na'am. In zan ba wani na nan yana gan shi kamar jiya ya manta bai iya yayi sallah ba. Shi yasa ya gira yau, in dai yi azafar, misali jiya bai yi azafar ba, shi yau zai yi azafar, shi ya ce wai zai yi biyu na jiya da na yau. Yana, is it okay for the person to do that? Ko dai ya kamata ya skip wannan don ya wuce?
Abin da yake ya tabbata shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa duk wanda ya yi mantuwa da sallah, in dai mutum ya manta da sallah, a cikin hadisai Annabi ce a yayin da ka tuna gaba ɗaya ka tashi kai sallah.
Ko da ma gari ya waye kai.
Ko da ma gari ya waye kai.
Okay.
Kuma ba girawa, wani lokaci sai ka ji kamar ya manta da sallan azahar.
Shi ya gira azafar ya kai.
Shi yau ya kai asuba, bayan sallah asuba ya tuna. Shi ka ji wai ya kamata ya gira azafar.
Okay.
Ya yi azafarin shi kare sannan yi na jiya, wannan kuskure ne.
Okay.
Annabi ce falyusalliha idza zakara.
Okay.
Annabi ce lokacin da ya tuna gaba ɗaya, Yi sallan gaba ɗaya.
shi ya yi wurin.
Ko da ma mutuwa.
Ko da ma ya yi sallan azafar, wanga asuba nan no ya tuna kamar jiya da dare bai yi lisha ba.
Na'am.
Isa ya yi a lokacin nan no ya yi sallan lisha.
Gaba ɗaya ya tashi sallan. Ko da ma bai tun sallan asuba ma ba. Ya shi misali mu ɗauke shi ya shigo masallaci zai sallah asuba. Ba riga an tada iqama ba. Shi tuna kamar jiya bai yi sallan isha ba, yi sallan ishan nan wurin nan no.
To what if an kama iqama, an fara sallah?
Shi ka bi sallan.
Ya bi sallan ya kare.
Na'am.
Sannan ya yi na jiyan kuma.
Haka nan ne.
Oh, okay.
Abin da ya kamata yake kenan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza uqimatis salah fala salata, idza uqimatis salah." Annabi ya ce in aka tada bi ma'ana iqama za a yi sallah.
Haka.
Annabi ya ce kamar ba abin da ya kamata mutum ka yi face sallan da yake yana gaban ka.
Yake gaban ka,
Au kama qala alaihi salatu wassalam. Na'am, abin da ke nan kenan. Shi sa abin da muke so mu kuma tunasar da jama'a shine sallah wanda yake sallah na nafiloli. Sallah na nafiloli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu sallolin da ya kamata mutum ya yi shi dare da rana.
Okay.
Akwai bi ma'ana rakoyi guda guda 12 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar in dai mutum ya kiyaye wannan salloli guda guda 12 nan, Allah madaukakin sarki zai gina masa gida a cikin aljanna.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, kamar yadda kuka ji Sheikh yake muku bayani kan batun sallah. Allah ya sa mu gane, Allah ya karɓi ibadunmu. To, kuna kallon Zara Talk Show, kar ku manta, akan Hijra TV. Za mu je wani guntun short commercial break. Amma before then, ku yi hankuri, ina da Buta Honey, maganin maza ne, yana da kyau. Da Sarki Abdulrazak Ture ya kawo muna, sarkin maganin ƙasar Hausa duka ya kawo muna wanga magani. Yana da kyau. Isa ku contact na, namba na na kan screen nan. Waɗanda ke neman wholesale, suke neman retail duka, yi hankuri ku kira ni. Insha Allah na attend to ku. To, za mu wani quick commercial break, muka dawo mun continue.
Magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bamaɲare sugu baromba nale kawa baze san anale wɛrɛ wɛrɛ baze san nale n bɛ taa di galadonna ma wɛrɛ wɛrɛ galadonna ma la a san ka bazɛni don i ka kɛ lomasaya la ka kɛ baga kɛnɛ ye nale ta kɛ fisa ye wa n bɛ taa n ka tayerikɛ sɔrɔ tayeri Bubakari sɔrɔ tayeri Sumayila sɔrɔ tayeri Salama sɔrɔ k'a ka n ka bazɛni kala amale ka kɛ jupuni y'a la nale ka kɛ tayibasi ye anale i ta kɛ maniyɛri ye wa nale ne b'o dɔn kanubagalu ye anale jɔnni bɛ ni kanubaga don nale ne nale.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honey Men ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honey Men za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya.
Ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana kaka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je koi zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
To, salamu alaikum, barkamu da dawowa kan Zara's Talk Show. Kamar yadda kuka gani, muna tare da Sheikh Abdulbasit Alhassan. Yana karantar da mu kan batun sallah. To Sheikh, kamar yadda ka ce kamar holding firmly to the act of worship in the month of Ramadan.
Na'am.
Is it only salat nan kadai ne, ko akwai wani abu daban ne da ya kamata ya zama muhimmanci a cikin watan Ramadan da ya kamata mu yi ne mu rika? Yan kai ka ba mu bayani.
To, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yana min karatun na da yawa.
Yana da yawa.
Ababen suna da yawa.
Haka.
Akwai ababe da yake za mu tattauna.
Insha
Wanda yake na so, akwai wani hadisin da na karanta ko kuwa na yi magana akan cewa Annabi ya yi magana kan wurin su rakoyi guda guda 12. Inda mutum ya ai, bi ma'ana ya yi kokari ya kiyaye shi, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Na farko, gabani a yi sallan azafar, mutum ya raka guda hudu, biyu ka yi sallama, biyu kuma ka yi sallama. Bayan sallan azahar sai ka kawo biyu kuma. Bayan sallan magrib sai ka kawo biyu, ya yi nawa? Ya yi takwas kenan. Bayan sallan isha kuma sai ka kawo biyu, ya yi 10. Sannan kamin a yi sallan asuba sai ka kawo rakatan alfajir, ya yi 12. In mutum ya yi continue yana yin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai gina masa gida a cikin aljanna.
Malam, ka ce karfe kaman sallan azafar, ka ce raka fudu.
Na ce gabani wayannan rakoyi na nafila guda guda 12, sai na fara ambata shi, ina ambata shi Guda guda.
Ambatawa.
Gabanin sallan azafar, before.
Before sallar azafar kana ya kamata kai nafila biyu.
Guda guda fudu.
Guda fudu.
Eh.
Sannan kai sallar azafar.
Sannan kai sallan azahar.
Oh, okay.
Wannan ana ce musu sunanun rawatib.
Sannan kai sallar azafar.
Sannan kai sallan azahar.
Bayan shi kuma shi ka yi.
Sai kai biyu.
To.
Ya yi shida kenan.
Masha Allah, Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah ya sa mu gane.
Na'am.
Ni dai, to ni dai ni na san in kai sallar azafar ka yi nafila biyu, lasar ka yi nafila, sannan ka yi lasar, don bayan lasar ba nafila.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan magrib, lishanka, sannan ka yi shafi da wuturi kuma shi ka kare. Amma with fudu sannan azafar nan dai. I don't know of that.
Wannan Ainihin shine sunna. Nafila shi yana bude kowane time, yana bude.
Kowane lokaci. Oh, okay.
Amma wanga Annabi yake kiyaye shi sosai, yace ya ajiye wani discount da za a ba mutum, inda mutum ya kiyaye shi, za a ba shi, bi ma'ana za a gina mai gida a cikin aljanna.
Shi dai na karu kuma kenan.
Masha
Masha Allah, tabarakallah. Na kuma karu kenan.
Sa'an nan akwai sallar tarawih, sallolin da ya kamata mutum kana yi cikin wanga wata, sallar ashan.
Ashan.
Ya kamata mutum ka kiyaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum yayi wannan sallan tare da imam, har imam ya gama, sa'an nan shi mai yayi mai ya wuce gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam da rana mai lada kamar yayi sallah daren duka baki daya.
Wow.
Na'am, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Baya haka na biyu shine ya kamata mutum ka kiyaye azuminka. Allah cikin Qur'ani ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce, ya ku wayanda kuka yi imani da Allah, musu Allah, bi ma'ana an faranta muku azumi Kamar yadda aka faranta ma al'umman da suka zo gabaninku. Saboda misa? La'allakum tattakun, saboda ku zamanto masu takawa, masu tsoron Allah madaukakin sarki. Kisa azumi ya kamata mutum kai azumi ka kiyaye kanka, ka kiyaye idanuwanka, ka kiyaye jikinka, ka kiyaye sallanka, ka kiyaye bi ma'ana sadakan da za ka yi. Wanga duka yana cikin ababen da yake za mu yi magana. Sa'an nan kuma baya ka na uku shine dangane da batun Alkur'an. Wanga wata ne na Alkur'ani, wata ne da yake ya kamata mutum ko baka san wani abu ba, ka yi kokari ka gane wani abu, ka karu a cikin wanga wata ta bangaren Alkur'ani. Saboda Allah cikin Kur'ani ya ce, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran." A cikin watan Ramadana aka sauko da Alkur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. Musu Allah mun sauko da Alkur'ani a cikin dare mai albarka, dare wanda yake mai daraja. So in dai an sauko da Alkur'ani a cikin watan Ramadan, ai ba yayi Ramadan face da Alkur'ani.
Haka ne, tabbas.
Shi sa ya kamata mutane, ya kamata mu sa himma wurin karatun Alkur'ani. Ba daidai ba ne a ce an samu musulmi shi yana ya karanta graphic, ya shiga Facebook, ya karanta ababen da ke kan Facebook, English, French, ya karanta komi, amma da da aje Kur'ani gabansa bai ya karanta. Wadansu surori kanana kanana bai ya karanta. Wangan ga kuskure ne. Amin, ya kamata mu sa himma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man qara'a harfan min kitabillah," wai duk wanda zai karanta harafi daya a cikin littafin Allah, harafi daya a cikin littafin na Ubangijin Allah, Annabi ya ce za a ba shi lada daya. Wannan dayan nan shi a multiply shi, a ribanya shi ya zamanto 10.
Allahu akbar.
Annabi na so ya karantar da mu, yana so ya abin yi very clear. Shi ya ce kaman ba ina nufi alif lam mim harafi ba. In ka ce alif, lakin alif harfun, lamun harfun, mimun harfun. Alif, lam, mim, harfofi guda uku ke ciki. Isa harfofi guda uku nan za a baka lada 30. To ka imagine ka karanta one page, one page in Alkur'ani, ko ka karanta Suratul Ikhlas, ko ka karanta Suratul Bakara, ai ka kwashe lada da yawa.
Sosai.
Balle ma ana samu wanda ma shi kowane wata Ramadan yana soke Alkur'ani.
Sauke.
Ana samu wanda suke sokewa kowane rana. Akwai wanda suna sokewa bi ma'ana kwana uku, kowane kwana uku sun soke Alkur'ani.
Masha Allah.
Isa kamin Ramadan ya kare sun soke Kur'ani guda guda 10.
Masha Allah.
To ke kuma cikin suwa kake? Ya kamata mu sa himma a cikin karanta Alkur'ani. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin summa.
Bayan wannan kuma addu'a wal istighfar. Addu'a da istighfari watan shi ke ga. Tun ka ta yawan addu'a, kar ka bari lokaci budin baki kai, ke naka ne batun abinci ya dame ka, batun ruwa ya dame ka, ke batun wani favorite food ke dame ka.
Ya kai
Ya kamata kamin a yi budin baki 10, 15 minutes ka yi alwala, ka zauna, kana istighfari, ko ka daga hannunka sama, kana bi ma'ana kana rokan Ubangiji mu Allah duk abin da kake bukata. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Thalathatun la turaddu da'awatuhum." Annabi ya ce wadansu mutane uku Allah bai koma musu da addu'ansu. Na farko, Annabi ya ce, "As-sa'im hatta yuftir." Shine wanda ke azumi har lokacin da zai budin baki. Wayin dai daga hannunsa sama zai yi addu'a, Allah na karban gaba daya.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu cikin wannan mutane.
Amin ya Rabbi.
Istighfar. Bayan mutum ka yi sahuru ka kare, ba lokacin fira ba ne. Ya kamata mutum kana istighfari.
Ana istighfar.
Lokacin da lokacin istighfari ne, tashi wani cikin dare ka ta istighfari, a yi addu'a. Muna roƙo Ubangijin Allah, Allah ya taimake mu duka baki daya.
Amin ya
Bayan wannan kuma sadaka. Sadaka. Wanga watan sadaka ke. In dai mutum, Ubangijin mu Allah maɗaukaki sarki, in mutum yayi aikin lada, sha ba shi lada 10. Aiki guda, sha baka lada 10. Amma cikin watan ga Ubangijin mu Allah yana ribanyawa, yana karawa, Yana multiplying shi.
multiplying.
To ya za ka yi Ubangijin mu Allah ya multiply maka, ya ribanya maka? To ya kamata ka sa himma wurin sadaka. Abin da yi important kuma wurin ciyarwa. Ka ciyar, ka ba wanda ya yi azumi abinci, ka taimaka masa ko da bi ma'ana kwatankwacin wani abu kankani ne, kwayan dabino ma, ko dabino ka ba mai shi kan guda, ladanka ba karamin lada ba ne.
Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yin shi.
Amin.
Ba mu ikon yin shi.
Shi sa ya tabbata sahabin Annabi Muhammad Wanda ake ce ma Abu Musa al-Ash'ari. Wanga hadisi, hadisi mai ban tsoro, kuma hadisin da yake yana kwantar da hankalin mutum. Abu Musa al-Ash'ari yana cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranan da ya zo barin duniya, yana kwance zai bar duniya, shi ya kira dansa, ya kira yaransa, shi ya ce musu: "Uzkuru sahibar ragif, ku tuna da ma'abocin bread, ma'abocin bread, ku tuna da shi, ku tuna da batun lamarin shi." Annabi ya tun ba su wanga karatu. Wani ne ma'abocin bread? Shine an samu wani bawan Allah. Wannan bawan Allah, shi rayuwar shi duka bautan Allah yake yi. Ya tashi kullum shi bautan Allah yake yi sansa. Kamin a gan shi, ya zo ne ya karɓi, bi ma'ana ya doki kayan guzuri, kayan abinci, ya koma inda yake. Yana wani babban wurin da yake yana bautan Allah. Ya yi bautan Allah kusan shekaru guda guda 70, 70 years yana bautan Allah. Shi wata rana da Allah madaukakin sarki zai jarabce shi, shi shaitan ya kamanta kanshi da mace, shaitan ya zo masa. Da macen ya zo masa, ta yi ababen da yake za ta yi.
Shi ne bayanta. Da bi bayanta, ya je ya nan wurinta kwana guda guda, bi ma'ana 7, 7 days. Tabbas, nan wurin 7 days, ku min gafara, an yi zina. Saboda ba matan shi ba. Da aka yi wannan 7 days, daga baya, bayan 7 days na shi farfado. Shi ya fara istighfari, ya fara kuka, yana, bi ma'ana yana neman gafara wurin Ubangijin Allah. Ya yi tuba, yana kuka. Malamai na ba da labarin cewa ba wani tafiyan da zai yi guda biyu uku face dai ya yi ma Allah bauta, ya yi sujada, ya yi sallah, yana roƙon Ubangijin Allah ya yafe masa a cikin tafiyansa. Shi dare, da dare shi je iske wurin su mutane guda guda 12 suna wani wuri. Shi je ka isa kanshi cikinsu, shi suka yi 13. Da suka yi 13, wayannan mutane talakawa ne, mabukata ne. Akwai wayanda suke zuwa, akwai wani malami da yake zuwa yake taimaka musu da abinci kowane yini, kowane dare. Me yake kawo? Yana kawo musu bread. Yana kawo mutane 12 nan bread. Da wannan malami ya zo, shi ya zo raba wannan bread. Yana kawo bread 12. Yanzu ya ba kara 13. Su 13. Da ya raba wannan bread nan, sai shi wannan bawan Allah da yake tuba, yake istighfari, da bai san wayan mutane 12 nan ba, ya zo ya kara kansu, shi suka yi 13. Sai shi ya samu bread nan.
Shi ya samu.
Eh, ya samu bread. Kenan an samu wani bai samu wannan bread ba. Shi wanda bai samu bread nan ba, ya daga hannu sai ce, "Malam, Allah na yi wani laifin, na saba, ka saba bani bread. Ya aka yi yau ban samu bread?" Shi malami ce, "A bincika, la'alla wani cikin ku ya karɓi biyu." Kun ga bawan Allah yana zaune yana ci. Ya yi wani su kwanaki bai ci abinci ba. Ga yunwa, ga kishirwa, yana jin jiki, ga gajiya, ga wahala. Shi doki wannan bread. Shi doki ba wanda bai samu bread nan ba. Malamai na ba da labari suna cewa da ya kwanta, domin ga yunwa, ga kishirwa, ga gajiya, da ya kwanta shi bar duniya. Ya rasu kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake ba da labari yake cewa, yi wanga bawan Allah da aka zo aka doki scale, aka doki aikin da ya yi 70, shekara 70, 70 years, aka dibiya kan scale. Shi aka doko 7 days da ya yi wurin matan, aka dibiya kan scale. Shi wannan 7 days nan ya rinjayi 70 years. 7 days na wurin matan ya yi zinan, min gafara, ya rinjayi wannan bi ma'ana 70 years. Malamai na ba labari saboda muni wanda yake na zina, sa'annan muhimmancin ciyarwa.
Shi aka doki wannan alherin da ya yi cikin dare na bread, aka doki aka dibiya kan scale da shi da wannan 7 days nan. Shi alherin da ya yi na bread na ya rinjayi 7 days nan. Allahu Akbar. Wanga na karantar da muhimmanci wani abu, ciyarwa, ka ba mutum abinci ya ci, ka ba mutum alheri. Allah muke roƙon ya taimake mu duka baki ɗaya.
Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Allah ya gafarta mana. Ya mana mafi alheri. Mu da muke nan da muke so mu ciyar, mu taimaki mutane da ba mu da shi, Allah ya ba mu. Waɗanda ke yi kuma Allah ya kara musu su ma su yi su. Yana da kyau, yana gwada kamar charity kenan ko?
Sosai.
Mutum ka ba da, ka yi alheri, ka ba wanda ke nema. So masu kallon mu, za mu je wani quick commercial break. In mun dawo, insha Allah, za mu continue inda muka tsaya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, alaikum salam. Assalamu alaikum, alaikum salam. Assalamu alaikum, alaikum salam. Assalamu alaikum, alaikum salam. Yau jadi gobe sallah, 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 yau jadi gobe sallah. Happy, happy, barka da sallah.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi. Oh, lafiya ta dawo, na samu natsuwa. Sarkin Magani, na samu lafiya.
Barkanmu da dawowa a kan Zara Talk Show. Masu kallon mu, ku dinga kallon Hijra TV. Muna da Ramadan package muku kamar yadda kuka sani. Kowane Ramadan, in Allah ya yarda, har ƙarshen Ramadan, za mu kawo muku package ne da zai amfanar da mu duka, insha Allah. To kamar yadda kuka sani, muna tare da Sheikh Abdul Basit Alhassan. Muna tattaunawa yadda ya kamata mutum ka riƙa ibadanka, that is holding firmly to your worship in the month of Ramadan. A kan muke muka je hutu. To Sheikh,
Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Allah muke roƙon ya taimake mu. Wanga wata Ramadan wata ne wanda yake da alkhairi. Mun yi magana batun sadakoki, batun yadda mutum zai yi azuminsa, yadda mutum zai yi riko da batun sha'anin sallah, ya sa himma wurin sallah. Na daga cikin abin da yake yana buƙatar mutum ka yi cikin wanga Ramadan, in Allah madaukakin sarki ya fuwace maka, shi ne ka yi ƙoƙari ka je umra. Na'am. Yana cikin ababen da yake ba da lada sosai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa umratu fi Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umra a cikin watan Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i. Yana daidai da mutum ne wanda ya yi hajji tare da ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi karantar. In mutum ya yi umra, ya je umra, ya yi umran, umran ya zama to karbabba, ya yi shi sansa tsakanin shi da Ubangijinmu Allah. Wai ina daidai kamar wanda ya yi hajji tare da Annabi Muhammad. Sai sa ya ku bayin Allah, wanda Allah ya fuwace masa, ko da yake ba wajibi ba ne, amma yana cikin abin da yake ba mutum lada da yawa. Sa shi kai himma kai wannan umran. Bayan wannan kuma zikiri. Zikiri. Ya kamata musulmi ka siffantu da siffa wanda yake na zikiri. Kana ambaton Ubangijin Allah a cikin kowane hali. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Yana ambaton Ubangijin Allah. To wanda aka ba shi aljannansa tun yana duniya yake wanga abu, ina da mun da mu ba ba mu wannan ba. Ai mu ya kamata a ce mun sa himma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Masalul ladhi yazkuru rabbahu wal ladhi la yazkuru rabbahu masalul hayyi wal mayyit." Wai kwatankwacin wanda yake ambaton Ubangijinmu Allah, yake zikiri, yake kiran Ubangijinmu Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, da wanda bai yi, bai kaman kwatankwacin wanda ma'ana ya mutu da rayayye. Wanda ya mutu ana siffanta shi da wanda bai zikiri. Wanda ke zikiri an siffanta shi da wanda yake yana raye. Isa ya kamata mu sa himma. Na daga cikin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari wani bawan Allah daga kiyama, Ubangijinmu Allah madaukakin sarki zai kiraye shi. Za a cire shi, za a zabe shi a cikin bayin Allah. Wannan mutumin nan da aka duba a cikin takardansa, bai yana kai ƙarshe inda idanuwan mutum ke duba. Laifin da ya yi cikin wannan takarda, bi ma'ana yana kai matukan inda mutum ƙarshen idon shi ke duba. To ya yi irin wannan laifin nan guda, bi ma'ana takardar shi guda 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 99, 100 babu. Ya san kamar shi da shi wuta ne. Shi Allah madaukakin sarki ya kiraye shi. Allah ya kiraye shi, ya tambaye shi. Wanga takardun da ke hannunka nan, shin kana ga akwai wani wurin da bai yi daidai ba, ko wani wurin da yake ba, akwai wani laifin da ba kai ba ka kawo? Shi ce, Allah, abin da duka ni na yi. Ko kana gan kamar mala'iku da suka zana nan, ko kana gan kamar sun cuce ka ne? Ce, a'a, Allah, duka abin da ke cikin duka naka ne. Nawa ne. Shi Allah ya ce, la zulmal yau, wanga rana ba zaluntan wani. Shin kana da wani alheri da kai? Ce Allah, ba wani alheri. Shi Allah madaukakin sarki ce, tabbas akwai wani alheri da kai yana wurin musu Allah. Akwai wani alheri da kai yana wurin musu Allah. Shi ya tun lose hope, ce Allah, wani irin alheri na yi har ma za ya compare da wanga laifuka da na yi a cikin takarda guda guda 99? Shi Allah madaukakin sarki ya bari a fito da wani takarda kankani, albitaka, wani takarda kankani. Ba a compare da takarda gudan shi da yi laifi. Wannan takarda kankani da me ke ciki? Abin da ke ciki, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Abin da kawai ke ciki. Annabi na ba da labari, shi ce aka doki laifin da yi a cikin takardu guda guda 99, 100 babu nan, aka dibiya kan ma'auni. Shi aka doki wannan takardarsa kankani, aka dibiya shi kuma kan ma'auni. Shi wannan takardar kankanin nan ya rinjayi laifukan shi ne duka baki ɗaya. Shi Annabi ce, wala yathqul ma'a ismillahi shay. Babu abin da zai yi nauyi ya kai sunan Ubangijin Allah. A cikin wannan takardar kankanin da ke cikin sunan Allah. Ya shaida babu wani sarkin da ya cancanta a mai bauta na gaskiya face Allah, kuma ya shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Wannan shi rinjaye laifukan da yi duka. Me yake karantar da mu? Yana karantar da muhimmancin zikiri da ke cikin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Isa ya ku bayin Allah, ina ma kaina wasici da ku kuma mu duka baki ɗaya mu sa himma a wurin zikiri. Allah muke roƙe taimake mu duka baki ɗaya. Na daga cikin abin da za mu faɗi shine mu'amalar mu. Ya kamata mu sa himma wurin mu'amala. Addini bai bar mu'amala ba. Kar ka zo kana bautan Allah, kana sallah, azumin ka, ka sa himma, amma kana cutar da bayin Allah. Kana cutar da bayin Allah. Saboda shi kuma yana cikin abin da ke bar mutum ya zo kiyama bai da hukumi. Ya yi sallah, ya yi hajji, ya yi azumi, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma ya zo kiyama, sha ɗauki ladansa ana ba mutane. Me yasa? Saboda ya buga wani, ya kashe wani, ya cuce wani, ya yi wani, ya yi wani. Mu'amala ya yi very, very important. Allah muke roƙe ya taimake mu duka baki ɗaya. Abin da kuma muke so mu kara kuma saboda lokaci shine sada zumunci. Sada zumunci. Wanga wata, kowane wata, wata ne wanda yake na sada zumunci. Amma khasatan wanga wata, wata ne na sada zumunci. Kuma ya kamata mutum ya sa himma wurin sada zumunci. Ya sa himma a gaida rafanai, ka je wurin ummanka, ka je wurin babanka, ka gaida yan uwayenka. Babanka, umma ya bar duniya ko ta bar duniya, ya kamata ka je ka gaida yan uwayen, bi ma'ana abokanansu, family members, a zo together, a sada zumunci. Yana cikin ababen da ke yana ba mutum aljanna da sauri. Sannan abin da muke so mu kara shine baba, kai yana cikin bauta, ka ji tausayin yara. Umma, ki ji tausayin yara. Sa'annan kuma matan aure su ma iya, bi ma'ana mazajen su biyayya matuka, saboda hanyar samun aljanna kenan cikin wanga wata. Ladan su na karuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna zance batun matan aure, ya ce, idza sallatil mar'atu khamsaha. Inda mace aure ta yi sallah guda biyarinta, ta sa himma ta yi sallah da kyau, wa samat shahraha, shi ta yi azumi a cikin watan Ramadana, wa hafizat farjaha, ta kiyaye gabanta domin gafara, wa ata'at zawjaha, shi ta yi ma mijinta biyayya, ta ma mijinta ta'a. Kila laha, wai da gaya mata ranar tashin alkiyama, udkhilil janna, udkhulil janna, shiga aljanna, min ayyi abwabil janna shi'it. Duba cikin kofofin aljanna guda guda takwas ne. Duba cikin wanda ƙofar da kike son ki shiga, ki duba ki shiga. Allahu akbar. Wanga babban alkhairi. Shi sa ya kamata matan aure a sa himma, wanga opportunity ne na samun aljanna. Muna ganin irin himman da suke yi lokacin buɗe baki, lokacin sahuru, a prepare ma komai, a kare, a ce ma kaman ka tashi ka zo ka ci, ba ƙaramin aiki ba. Sa muna so mu gaya ma matan aure da iyayenmu mata, kar su gan kamar aikin da suke nan yana zuwa in vain. Akwai lada cikin babba. Allah muke roƙe ya taimake mu. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Insha Allah.
Amin ya Rabbi. Malam, wai ba wai mu mata kar mu ga kamar aikin da muke yi wa mazajen mu, that means muna yi daina. It's not going in vain. Insha Allah, akwai reward gaba. Malam ya ba mu bayanai da yawa, ya ba mu bayanai da yawa game da istighfar, ya ba mu bayani game da ciyarwa, game da sallah. Allah ya sa mu yi aiki da shi, Allah ya sa mu ɗauki, Allah ya sa mu yi ibadan ga yadda muka fara Ramadan ga lafiya, ya ba mu yawancin rai, ya ba mu lafiya, mu ga Ramadan, ƙarshen Ramadan, ya gwada mana Lailatul Qadr lafiya. Allahumma ballighna Lailatul Qadr. Allahumma ballighna Lailatul Qadr. Allahumma ballighna Lailatul Qadr wal iman. Ya Hayyu ya Qayyum. To malam, in za akwai wani gaisuwa da kake da shi da kake so ka faɗi wa masoyanka, ka kai gaisuwa.
To, Allah ya sa mu dace. Kamin dai in yi gaisuwa, abin da nake so in ƙara tunatar da al'umma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda zai azumtar Ramadan yana mai imani, yana mai ƙaunar lada, Ubangijinmu Allah zai gafarta masa laifin da yake yayi ya wuce. Idan aka gafarta maka laifinka, ai ka san kamar aljanna na nan a sauki. Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Ina gaida na farko babana, malamina na farko kenan, Sheikh Alhassan Zakariya, da kuma ina gaida mana kuma Hajiya Safwana Abdallah. Sannan ina gaida maluman Alwalid duka baki daya. Tun kan Malam Alwalid Islamic School, tun kan mudirin Malam Sheikh Hassan, su Sheikh Hussein, su Sheikh Iklim, da su Sheikh Yusuf, babban malamin mu kenan na wanda ke jagoran Darul Thaqafa Islamiyya. Sannan akwai su Malam Abdallah Jibril, su Malam Zulkarnain, su Malam Rashid, su Malam Abdulsalam, su Malam Abdulsamad. Sannan ina gaida amarya na, Malama Fatima Hussein.
Eh, mai suna na.
Malama Fatima Hussein. Allah muke roƙo ya kiyaye mini ita.
Amin summa.
Sannan yaran duka baki daya.
Amin.
Allah kara musu albarka.
Amin.
Sannan ina gaida malumma kuma na Madi Taqwa Al-Islami, Malama Aisha, su saurakin maluma duka baki daya. Sannan ina gaida malumma kuma Malam Markaz Ummat Iqra, malamin Markaz Ummat Iqra, jagoran mu shi ne mudir Sheikh Muhsin Abdul Mumin, ina gaida su duka baki daya da saurakin al'umma. Ina gaida malami na manta da shi, Malam Manaf Yunus, yanzu haka yana ƙasar Amerika. Ina gaida shi kuma, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kiyaye shi duka baki.
Amin summa amin ya Rabbi. To ni kuma na gaida director na CEO of Hijra TV, Dr. Abdulrazak Ture. Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka, ya ɗaukaka ka, ya lulluɓe ka da rahman shi. Inda ka shiga, inda za ka shiga ka fita duka, ya kiyaye ka, ya lulluɓe ka da rahman shi. Ya ɗaukaka Hijra TV, ya kiyaye ke da iyalanka duka baki daya. Dr. Abdulrazak Ture, Allah ya bar mana kai. To, kamar yadda kuka sani, Water Honey ga shi ke sponsor Zahra's Talk Show. Shi yasa dole ne ya kamata in bari duniya duka su san da wanga magani. Shi yasa ku yi kokari ku sai, muna da shi in wholesale, retail. Kai da kake so ka sai ka sayar, ka zo ka ɗauki namba na kan screen na ka kira ni. Insha Allah na attend maka. Kai ka zo kuma Hijra TV kuma muna Tabora Alhaji. Alhaji Last Stop. In ka zo, kai ka zo ka sai shi nan ga, ko dai ka neme ni, ina Madina Zongo Junction. In ka zo, na sayar maka da shi. Allah ya kiyaye mu duka, ya tsare mu duka. Ina gaida kowa, ina gaida umana, ina gaida aunties na da suke Turai da ba su kama Hijra TV, amma suna shiga YouTube, su je kan Facebook, su je su duba. Ina gaida su duka, Aunty Jamila, Aunty Lami, Alhaji, ina gaida families na duka, masoyan mu duka, ina gaida umana, No Problem. Allah ya kiyaye miki, Allah ya tsare ki, addu'anki yake kai mu da inda muke. Allah ka kiyaye mini ita, ka tsare mini ita, ka lullube ta da rahmanka, ka ba ta yawancin rai mai albarka, ka sa ta ci amfanin mu. Ina gaida masoyai na duka baki daya. Zahra's Talk Show will bring you nothing but the best show ever. Insha Allah, Ramadan packaging ba mu bari ba. Har ƙarshen Ramadan, insha Allah, za mu kawo muku da malamai da za su yi su karantar da mu mu amfana. Allah ya sa mu yi amfani da shi, mu ji mu yi amfani da shi. Allah ya kiyaye, ya tsare mu duka. I love you all, I love you all. Hijra TV, ku stay tuned, ku ta duba Hijra TV kowane rana karfe 9 na dare. Assalamu alaikum. I love you all.
Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan,